To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan kaɗan daga cikin kayayyakin yaƙin da shugaba Bazoum ya siyo al'ummar wannan ƙasa kenan domin dai yaƙi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kamar yadda kuke kallo a saman wannan bidiyo, wannan kayayyakin yaƙi shugaba Bazoum ya siyo su ne a can a ƙasar Turkiya a lokacin da ya kai wata ziyara ta rangadi da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasar Turkiya da kuma wannan ƙasa ta Nijar. A yanzu haka dai shugaba Bazoum ya siyo wannan kayayyakin yaƙi kamar yadda kuke gani, wanda ya haɗa da motocin yaƙi, wanda kuma zai taimakawa a sojojin wannan ƙasa domin yaƙi da 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To shugaba Bazoum dai ya kai ziyara ƙasar Turkiya, wanda kuma ya shafe kwanaki a cikin wannan ƙasa ta Turkiya, wanda a yanzu haka dai ma dai tuni shugaba Bazoum ya dawo gida nan Nijar. Kuma tuni ana sa rai su kansu wannan kayayyakin yaƙi da shi shugaba Bazoum ya siyo za su iso wannan ƙasa nan ba da jima ba. Kuma ana sa rai da zarar sun iso wannan ƙasa, to fa za a danƙa su a hannun jami'an wannan ƙasa domin dai su fara aiki da su kuma su fara fatattakan 'yan ta'adda da suke cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a yanzu haka dai za a iya cewa al'ummar wannan ƙasa suna yaba ma shi shugaba Muhammad Bazoum a bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi na wannan siyo kayayyakin yaƙi domin da yaƙi da 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda wasu dai daga cikin ƙungiyoyin fararen hula suna ci gaba da yaba ma shi mai girma shugaba Muhammad Bazoum, kuma suna bayyana cewa shugaba Bazoum shine shugaban ƙasa na farko a tarihin wannan ƙasa wanda ya taɓa wannan bajinta ta siyo wannan zaratan kayayyakin yaƙi domin da yaƙi da 'yan ta'addan da suke kawo hare-hare a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda sanin kowa ne cewa an shafa tsawon shekaru a cikin wannan ƙasa ta Nijar a yawancin kayayyakin yaƙi da ake aiki da su na yaƙi da 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa, yawanci wasu ana ba da tallafin su ne, wasu kuma suna zuwa daga ƙasar Faransa ne. To sai dai a tun bayan da shi shugaba Bazoum ya hau mulkin wannan ƙasa, za a iya cewa ake ta ƙoƙarin ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe masu ƙarfi kamar irin su China da su Turkiya da ma dai kuma sauran ƙasashe, wanda kuma ake ganin za su taimakawa wannan ƙasa musamman fannin tsaro da kuma fannin haɓaka tattalin arziki da ma kuma wasu fannuka na ci gaba dai duka dai a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Ko shakka babu ana yaba ma shugaba Bazoum Muhammad Bazoum a bisa namijin ƙoƙari da yake yi na wajen ganin ya ƙulla alaƙa tsakaninsa da wannan manyan ƙasashe. Kuma ko shakka babu a baya bayan nan ƙasar Turkiya ita ce ƙasar da ta yi ƙoƙarin ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma hakan shine ya ba da dama shi shugaba Muhammad Bazoum ya yi ziyara ta kwanaki a cikin wannan ƙasa ta Turkiya, wanda kuma hakan ya ba da damar aka siyo wannan kayayyakin yaƙi wanda ake fatan za a fara aiki da su a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma ko a baya bayan nan an ga yadda shi shugaba Bazoum din yayi ƙoƙarin ƙulla alaƙa tsakaninsa da ƙasar Saudiya, wanda kuma sanin kowa ne cewa ƙasar Saudiya tana da ƙarfi a wannan nahiya tamu ta Afirka, musamman duba da a kusancin da yake tsakaninmu da ita wannan ƙasa ta Saudiya, wanda kuma ake ganin hakan ya taimaka wajen sake kulla alaƙa tsakaninta da wannan ƙasa, wanda kuma ake ganin ita ma kulla alaƙar da ƙasar Saudiya zai sake taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma zai sake taimakawa wajen a ganin an magance matsalar tsaron da ake fama da ita a cikin wannan ƙasa, duba da irin kayan aiki da ita ƙasar Saudiya take da shi da kuma a manya-manyan jami'an tsaro da take aiki da su. To a ko shakka babu dai shugaba Bazoum yana ci gaba da samun lambar yabo a cikin wannan ƙasa. Kuma wannan kayan yaƙi da kuke kallon su a yanzu haka dai ana sa rai nan da wani lokaci za su iso a nan Nijar. Kuma da zarar sun iso za a yi ƙoƙarin a miƙa su zuwa ga jami'an tsaron wannan ƙasa domin dai su fara aiki da su na fatattakar 'yan ta'addan da suke cikin wannan ƙasa da ma kuma 'yan ta'addan da suke kawo hare-hare a cikin wannan ƙasa. Duk da cewa dai daman da yawan 'yan ta'addan da suke kawo hare-hare cikin wannan ƙasa ba wai a cikin wannan ƙasa suke a zaune ba, sun kasance suna wasu ƙasashe ne makota kuma suke kawo hare-hare cikin wannan ƙasa, kana kuma sai su koma inda suka fito. To ko shakka babu wannan kayayyakin yaƙi kayayyaki ne wanda aka ware zunzurutun kuɗaɗe domin dai siyo su, kuma ana ganin hakan zai taimakawa wajen a ci gaba da a yaƙi da 'yan ta'addan da ake yi a cikin wannan ƙasa ta Nijar.